ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 5 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma yake daidai da 2 ga watan tara miladiya ta 2022. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran, wannan shine darasinmu na bakwai cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai dan uwanmu ma'abocin wannan majalisi, Malam Yasir Ramadan Gwale, Allah ya wa mahaifinsa rasuwa ranar Talata da ta gabata. Sai mu sashi a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya haskaka masa makwancinsa, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, abinda ya bari a baya Allah ya kula masa da su, Allah ya irkinta masa su, Allah ya ji kan dukkan ƴan uwanmu musulmi da suka rigaye mu gidan gaskiya, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, Allah ya cika mana da imani. Akwai ƴan uwanmu da a musifar ambaliyar ruwa ta shafa, musamman Kantin Kwari, da kuma waɗanda suka gamu da ibtila'i na rushewar gini a Beirut Road. Muna miƙa jajenmu gare su, muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah ya kiyaye ya tsare gaba. Haka nan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya masu rasuwa a wannan rusau kuma Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiyansu kuma Allah ya ba su lafiya. Allah ya tsare mu daga dukkan wani abu mai abin ki mai cutarwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana tsari da irin waɗannan ibtila'ai da kuma irin wannan ambaliyar ruwa. Allah ya ba mu damana mai albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
هو
الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Allah madaukakin sarki yake cewa huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wannan aya kamar yadda muka kwana biyu muna tafsiri a cikinta, akwai gabar da ta rage za mu yi tsokaci a kanta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maganar saukar da ayoyinsa na Alƙur'ani, ce huwa allazi anzala alayka alkitab, shine wanda ya saukar maka da littafi wato Alƙur'ani. Fihi ayat minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab, daga cikin su akwai ayoyi bayyanannu waɗanda su ne wato tushen littafin, wa ukharu mutashabihat, akwai kuma wasu masu rikitarwa. Fa amma allazina fi qulubihim zayghun, Allah ya ce waɗanda suke da karkata a cikin zukatansu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su riƙa bin ayoyin da suke masu rikitarwa daga cikin sa, ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wili, domin neman fitina da kuma neman fassararsa. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba kuma wanda ya san fassararsa sai Allah. Warasikhuna fil ilmi, masu zurfin ilimi kuwa, yaquluna, suna cewa amanna bihi, mun yi imani da shi, kullum min indi rabbina, kowanensu daga Ubangijinmu suke, wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu mai wa'azantuwa sai masu hankali. A wannan aya za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala yayi magana tawili, cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, babu wanda ya san tawilin waɗannan ayoyi masu rikitarwa sai Allah. To wannan kalma ta ta'wil, wasu daga cikin ‘yan baya-baya cikin malamai, malaman usulul fiqh, usulul kalam, mutakallimin da wasu daga cikin fuqaha'u sun fassara ko sun bawa kalmar tawili wata ma'ana na cewa shine a karkatar da lafazi daga zahirinsa zuwa ga wata ma'ana wacce ba ita ke da rinjaye ba, amma akwai wani dalilin da yake hukunta a karkatar da lafazin zuwa gare ta. Suna cewa wannan shine tawili. To wannan ma'ana ce da bata zo ba a cikin Alkur'ani, bata zo a kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk inda kalmar tawili ta zo a cikin Alkur'ani, bata zo da wannan ma'anar na karkatar da lafazi daga zahirinsa ba zuwa ga wata ma'ana wacce take a bar rinjayarwa, kamar yadda aka yi amfani da wannan wato yare wajen karkatar da wasu ayoyi na Alkur'ani, musamman ayoyin da suka shafi sifofin Allah subhanahu wata'ala, ayoyin da suka shafi sifofin Allah subhanahu wata'ala, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da wasu sifofi waɗanda a zahirinsu wasu daga cikin halittarsa sun sifantu da irin wannan sifofi, to sai su karkatar da ma'anar waɗannan sifofi zuwa ga wata ma'ana daban, su ce ma'anar ta zahiri ba ita ake nufi ba. Kamar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi. To sai su ce wannan ba za a sifanta Allah da daidaito akan al'arshi ba, domin daidaito ana sifanta wani ba Allah ba da shi. Allah ce litastawu ala zuhuriha, don ku daidaitu wato akan ababen hawanku. Suka ce to kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta waɗansu wanda ba Allah ba da sifar istiwa'i. Saboda haka suka ce ya kamata a karkatar da wannan ma'ana zuwa ga wata ma'ana daban, maimakon a ce ya daidaita akan al'arshi sai a ce ya mallaki al'arshi, maimakon a ce ya daidaita sai a ce ya mallaki al'arshinsa. Haka nan ayoyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sifanta kansa da wasu sifofi waɗanda ake kira as-sifatul khabariyya, Allah ya ba mu labarin aukuwarsu, kamar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka ya zo da mala'iku sahu sahu. Sai ce to ba za a ce Allah ya zo ba, saboda zuwa wannan sifa ce da ake sifanta ɗan adam da ita, domin tana nufin motsi daga nan zuwa can. Allah kuwa ba a sifanta shi da motsi daga nan zuwa can. Saboda haka sai su karkatar da ma'anar ayar zuwa waja'a rabbuka, su ce waja'a amru rabbika, wato al'amarin Ubangijinka ya zo. Haka nan faɗar Allah hal yanzuruna illa an ta'tiya illa an ya'tiyahumullahu hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik.
Ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, shin akwai abin da suke sauraro face mala'iku su zo musu? Aw ya'tiya rabbuka, ko Ubangijinka ya zo, aw ya'tiya amru rabbika, ko al'amarin Ubangijinka ya zo. To a nan ma sai su canza ma'anar ya'tiya rabbuka, sai su ce ya'tiya azabu rabbika, azabar Ubangijinka ake nufi, amma shi ba a sifanta shi da zuwa, kamar sifar Allah ta hannu da Allah yake sifanta kansa da hannu. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka yi sujjada ga abin da na halitta da hannayena, ko bal yadahu mabsutatani, hannayensa a shimfiɗe suke. Sai su ce to a nan ba za a ce hannu ba, saboda mu ma mun sifantu da sifa ta hannu, saboda sai dai a ce ƙarfinsa, ko a ce iradarsa, ko a ce ni'imarsa. A sifanta al-yadu, a karkatar da ma'anar yadu zuwa ma'anar ni'ima, ce ana nufin ni'imarsa. Tabarakallazi biyadihi al-mulk, ce wanda mulki yake a hannunsa, sai ce a wanda yake mulki yake a ƙarfinsa. To da ire-iren wannan bankarar da ma'anonin alqur'ani, ayoyin alqur'ani zuwa ga wasu ma'anoni wanda ba su ne na zahiri ba, to sukan kirawo wannan da suna tawili, sukan kirawo shi tawili, kamar yadda mai jauhara yake cewa wa kullu nassin awhama tashbiha awwil aw fawwid wa rum tanziha. Dukkan wani nassi da zai ba da ma'anar tashbihi, wato kwatanta Allah da wasu halittunsa, awwilhu, to ka bankara shi, ka canza masa ma'ana, aw fawwid, ko kuma ka fawwala ma'anarsa zuwa ga Allah, ka ce ba a san ma'anarsa ba, Allah kawai ya san ma'anarsa. Wa rum tanziha, ka nufi tsarkake Allah subhanahu wata'ala wato daga mushabahatil makhluqat. To wannan ma'ana da suka bawa tawili, shin ta zo a alqur'ani? Ta kalmar tawili ta zo a alqur'ani da wannan ma'ana? Sukan ɗauki wannan ayar su ɗora ta a wannan ma'anar, cewa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi. Ce to arrasikhuna fil ilmi su kadai ne suka san yadda za a iya bankara ma'anonin ayoyin nan zuwa ga wasu ma'anonin daban ba na zahiri ba, wanda kuma a haka suke mu'amalantar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta Allah da irin waɗannan sifofi, kamar hadisin Abu Huraira, yanzilu rabbuna ila as-sama'i ad-dunya fi ath-thuluth al-akhir min al-layl, Ubangijinmu yana sauka fi as-sama'i ad-dunya, yana sauka sama ta kusa a sulusun ƙarshe na dare. Ce to yana sauka, ba za a sifanta Allah da sauka ba. Ko kuma kamar faɗar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inna Allah yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl wa yabsutu yadahu bil layl liyatuba musii'un nahar. Allah yana shimfida hannunsa da daddare domin wanda yayi laifi da rana ya tuba, yana shimfida hannunsa da rana domin wanda yayi laifi da daddare ya tuba. To shi ma wannan sifa ta hannu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah, ce ita ma a bankara ta a canza mata ma'ana, a ce ba hannu yake nufi ba, zati yake nufi, ko kuma yana nufin ƙarfin Ubangiji ko wani abu mai kama da haka. Yana daga cikin rantsuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sautari yakan ce wallazi nafsi biyadihi, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. To da ire-iren waɗannan sifofi waɗanda wasu sifa ne na zati na Ubangiji subhanahu wataala, wasu kuma sifa ne sifatul fi'liya ne, wasu ayyuka ne da Allah subhanahu wataala ya sifanta kanshi da su, to sukan jirkita ma'anar su canza ta zuwa ga wasu ma'anoni daban wanda ba shine zahirin lafazin ba. To wannan sukan kira shi tawili, sukan ce kuma ar-rasikhuna fil ilmi su suke iya yin wannan tawili, wanda bai kai wato ba mai zurfi a ilimi ba, wannan ba zai iya yin haka ba. Duk da cewa sun sallama cewa magabata sahabbai da tabi'ai da sauran limaman shari'a babu wani wanda aka samu cikin maganganunsa ya taɓa canza wani abu daga cikin sifofin Allah, ya ɗauke ma'anarsa ta asali zuwa ga wata ma'ana daban. Ba taɓa samun wannan ba. Su ma kansu sun sallama da wannan cewa tariqatus salafi aslamu, suka ce wa tariqatul khalafi a'lam. Amma su hanyar su ta su bankara din wannan ita ce tafi ilimi. Wato suka ce hanyar da magabata suka bi ita ce hanyar zaman lafiya. Wato sun fawwala ma'anar zuwa ga sanin Allah subhanahu wata'ala, Ba su kutsa wajen neman ma'anar abin ba, suka ce haka magabata suka yi, shi yasa ba su yi tawili ba. Su kuma tunda suna da zuzzurfan ilimi shine suka yi tawili. Kaga a nan sun jingina wa kansu ilimi, sun jingina wa magabata jahilci. Sun ce magabata ƙoƙarin tsira da imanin su suka yi saboda ba su da zuzzurfan ilimi, ba sa cikin arrasikuna fil ilmi, shi yasa ba su san tawilin ba, shi yasa suka ja bakin su suka yi shiru. Ba a samu magabaci guda ɗaya ba, ko sahabi ko tabi'i ko wani daga cikin limaman shari'a da ya canza wata ma'ana daga cikin ma'anonin ayoyin sifofin Ubangiji subhanahu wata'ala, ko hadisi daga cikin hadisan da suka sifanta Allah subhanahu wata'ala da irin waɗannan sifofi na zati da kuma sifofi na ainihin aiki. To amma abin da yake a tabbace shine Alƙur'ani kakab babu inda Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kalmar tawili da wannan ma'anar da suka ba wa kalmar tawili, babu inda Allah ya ambaci tawili da wannan ma'anar. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci tawili a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, amma kowannensu za mu ga cewa suna magana ne akan wato sanin haƙiƙanin abu da mayar da ko kuma sanin ƙarshen al'amarin abu. Wannan shine abin da kalmar tawili ta zo a cikin Alƙur'ani. Daga ciki akwai wannan gurin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Kaga kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata cewa magabata sun kasu gida biyu wajen bayanin warasikhuna fil ilmi, cewa atafin nan atafi ne na isti'naf ko kuma atafi ne wanda yake na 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 abin atafi ne na wato wawul isti'naf ce ko wawul atfi ce. Mun yi wannan bayanin inda wasu suka tafi akan cewa wawul atfi ce, arrasikhuna fil ilmi sun san ma'anar abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da waɗannan ayoyi masu rikitarwa. Wasu kuma suka tafi akan cewa wawul ne na isti'naf, wato sabuwar jumla ce Allah ya dasa, yana cewa warasikhuna fil ilmi, su masu zurfin ilimi cewa suke amanna bihi kullum min indi rabbina. To wannan guri na farko da Allah subhanahu wataala ya ambaci kalmar tawili kenan. A cikin wannan a wannan guri za mu ga cewa Allah subhanahu wataala da ya faɗi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, wasu da suka ce warasikhuna fil ilmi basan tawilin ba, sun fassara ta'wil a nan da cewa ƙarshen al'amari, kamar abin da ya shafi gaibi, abin da ya shafi zuwa ranar alkiyama da abin da zai wakana a cikin abin a ranar alkiyama. Wannan Allah subhanahu wataala ya san haƙiƙanin abin, yaushe ne alkiyama za ta kasance, sannan abubuwan da Allah ya faɗa a cikin wato da za su faru a alkiyama, a gidan aljanna ko a wuta, Allah subhanahu wataala shi kadai ya san haƙiƙanin abin da zai faru. Don haka suka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, yana nufin Allah kadai ya san wannan. Wannan babu saɓani a cikin wurin malamai duka cewa waɗannan abubuwa da suke magana akan su Allah kadai shi ya san su. Wasu kuma suka ce a ta'wilahu a nan ana nufin fassarar abin. To fassarar abin kuma babu wani abu a cikin Alƙur'ani face magabata malamai masana sun san fassararsa, domin babu wata aya a cikin Alƙur'ani da ba a samu fassararta ba. Shi yasa za mu ga cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa ni ina daga cikin waɗanda suka san fassarar, ina daga cikin waɗanda suka san fassarar. Haka nan Abdullahi dan Mas'ud yana cewa da a ce akwai wani wato wani mutum a ko ina yake a duniya, inda akwai wata aya a cikin Alƙur'ani da ban san ma'anarta ba, to ko a ina yake a duniya zan neme shi domin in san ma'anarta. Saboda haka mun samu maganganu da dama wanda muka yi ishara zuwa gare su a karatun da ya gabata, na cewa malamai magabata sun yi maganar cewa babu wani abu na Alƙur'ani da ma'anarsa take ɓuya ga al'umma gaba ɗaya, in wasu ba su sani ba wasu sun sani. Don haka wannan shine ma'anar ta'wil a cikin wannan aya, ko dai yana nufin haqiqatul amri shine abin da ya shafi alkiyama, ko kuma yana nufin fassara. To banda nan akwai cikin suratul nisa'i Allah subhanahu wataala ya ambaci kalmar tawili a inda Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ubangiji yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah ku bi manzansa da waɗanda suke majibantan al'amuranku, wato shugabanninku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya akan wani al'amari, farudduhu ila Allah war rasul, to ku mai da shi zuwa ga Allah da manzansa.
In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan har kun yi imani da Allah da ranar lahira, zalika khairun wa ahsanu ta'wila, yin haka shine mafi alkhairi kuma shine mafi kyau ga makoma. Kaga at-ta'wil a nan yana nufin makoma, shi yasa za mu ga magabata sun fassara kalmar ahsanu ta'wilan, wasu sun fassara ta da ma'anar thawab, wato sakamako ko lada, wasu suka fassara ta da ma'anar jaza, shine sakamako. Saboda za mu ga kamar Mujahid da Qatada sun fassara ta da ma'anar as-thawab wal jaza. Haka nan za mu ga Ibn Zaid, Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam da Ibn Qutayba da Az-Zajjaj sun fassara ta'wilan a nan da ma'anar al-aqiba, wato ƙarshen al'amari. To wannan fassara ta biyu, zalika khairun wa ahsanu ta'wila, ita ce fassara da tafi gamewa, fassara da cewa ana nufin makoma, domin makoma tana iya kasancewa ta duniya, don yawancin abin da ake jayayya a kansa zaka samu al'amari ne na duniya. To idan kuka maida abin zuwa ga Allah da manzansa, kuka maida abin zuwa ga shugabanninku, to za ku samu abin da yake yafi muku alkhairi wa ahsanu ta'wila, kuma yafi muku kyau, wato mafi kyau ne ga makoma, ƙarshen al'amarin zai zama mai kyau ne gare ku. To kaga a nan kalmar ta'wil bata zo da ma'anar bankara nasi da ma'anar bankara aya daga wata ma'ana zuwa wata ma'ana daban ba. Saura kalmar ta'wil a nan bata zo da wannan ma'anar da suke faɗa ba. Haka nan a cikin suratul A'raf Allah subhanahu wataala ya ambaci kalmar tawili, inda Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl qad ja'at rusulu rabbina bil haqq fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fana'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce haƙiƙa mun zo musu da littafi, shine alqur'ani, fassalnahu ala ilmin, wanda muka ri bayanin sa daki daki bisa ilimi da shiriya da rahama ga mutanen da suke da imani, suke yin imani. Allah ce hal yanzuruna illa ta'wila, shin ba wato ba wani abu suke jira ba sai aukuwar abin da ya labarta. Hal yanzuruna illa ta'wila, shin akwai abin da suke jira ba aukuwar abin da ya labarta ba? Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da haƙiƙanin al'amarinsa zai zo musu, yaqulu alladhina nasuhu min qabl, wanda a da can suka manta da shi za su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, haƙiƙa manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana, shin muna da masu ceto da za su cece mu? Aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal, ko kuma za a mayar da mu duniya mu yi wani aikin da ba shi muka kasance muna yi ba. Qad khasiru anfusahum, Allah ce haƙiƙa sun yi asarar kawunansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya ya bace musu. To kaga a nan kalmar ta'wilahu da ya zo a cikin hal yanzuruna illa ta'wilahu, kaga yana nufin abin da alqur'ani ya ba da labari, abin da alqur'ani ya ba da labari na zuwan azabar Allah ko kuma zuwan ranar lahira. Shi yasa Allah ya yi amfani da kalmar hal yanzuruna, shin suna sauraron illa ta'wilahu, in ba zuwan al'amarin da Allah, aukuwar abin da Allah subhanahu wataala ya gaya musu ba. Kaga a nan kalmar ta'wil bata zo da ma'anar bankara ma'anar nasi zuwa wata ma'ana daban ba. Allah ce yawma ya'ti ta'wiluhu, kalmar ya'ti yana nufin wani abu ne da zai zo, ba ma magana ake akan wata magana ba, ana magana akan aiki ne, wani abu ne da zai faru. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da haƙiƙanin al'amarin zai zo, wato ranar da Allah subhanahu wataala zai tashi alkiyama, za su gansu a farfajiyar alkiyama. Shine ce yaqulu alladhina nasuhu min qabl, wanda a da can suka manta suka yi watsi da wannan ranar, za su riƙa cewa qad ja'at rusulu rabbina bil haqq, za su riƙa nadama cewa haƙiƙa manzanni sun zo musu da gaskiya, amma suka ƙaryata, suka sa suka ƙwallafa ransu ga wasu cewa za su cece su ranar gobe kiyama. To shin akwai waɗanda za su cece su ɗin, ko kuma a'a Ubangiji zai musu wani rangwame ya mai da su duniya domin su sake yin wani aiki daban ba wanda suka zamanto suna yi ba? Kaga wannan kalmar ta'wil ta fito karara, ana nufin abin da Allah ya labarta na zuwan ranar gobe kiyama. Kaga babu maganar bankara wani nassi da zuwa wata ma'ana cewa shi ake nufi da ta'wili. Shi yasa Ibn Abbas ya fassara ta'wili a nan da cewa Tasdiq wa'dihi wa wa'idihi, gaskata abin da Allah subhanahu wataala ko gaskiyar abin da Allah subhanahu wataala ya ba da labarin zai faru na kyakkyawan sakamako ko kuma na mummunan sakamako. Hakanan Qatada ya fassara ta'wil da sakamako daga Ubangiji subhanahu wataala ko kuma ƙarshen al'amari. Gona huɗu a Alƙur'ani da kalmar ta'wil ta zo a cikin suratu Yunus, inda Allah subhanahu wataala ya magana Alƙur'ani ya kalubalanci waɗanda suke ƙaryata maganar Alƙur'ani cewa su kawo wata sura kwatankwacinsa idan za su iya. Wanda Ubangiji subhanahu wata'ala da ƙarshe ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Allah ce bal ba haka ba ne, kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata abin da ba su kewaye da saninsa ba, abin da ba su gama saninsa ba, walamma ya'tihim ta'wiluhu, kuma haƙiƙanin al'amarinsa bai riga ya zo musu ba. Kaga a nan ba ana nufin bankar aya daga wata ma'ana ta zahiri ba zuwa ga wata ma'ana ta ɓoye. Kaga walamma ya'tihim, kaga ana nufin labari ne na wani abu da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi a Alƙur'ani ake gaya musu, da cewa in sun ƙi imani da Allah subhanahu wataala da manzansa, to Ubangiji subhanahu wataala zai kama su da azabarsa, ko kuma ranar gobe kiyama bayan sun mutu an tashe su za su gamu da mummunan sakamako. To wannan abin bai zo ba, shi yasa suke ƙaryata abin da Alƙur'ani yake faɗa. Shi yasa Allah ce walamma ya'tihim ta'wiluhu. Kaga ta'wiluhu a nan yana nufin zuwan wannan ranar da Allah yake gaya musu za ta zo, ranar da za su gamu da mummunan sakamakon aikin da suka yi. Kaga a nan kalmar ta'wiluhu ba ta yadda za a yi kamata ma'anar bankara ayoyin Allah daga zahirin ma'anarsu zuwa ga wata ma'ana sabuwa. Haka nan guri na biyar a cikin suratu Yusuf, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci kalmar ta'wil a wuri daban-daban, kamar wa kazalika yashtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith. Lokacin da Annabi Yaqub yake gaya wa ɗansa Yusuf alaihi salam yana ɗan ƙarami, bayan ya gaya masa mafarkin da yayi, ya ce wa kazalika yashtabika rabbuka, kuma kamar haka ne ubangijinka zai zaɓe ka, wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, ya sanar da kai fassarar mafarki. Kaga kalmar ta'wil a nan shine ma'anar fassara, shine kaga ayi mafarki ka faɗa kuma abin da ka faɗa a cikin wannan fassara ya auku, shine fassarar mafarki. Kaga a nan ba magana ce ta bankara wata ma'ana zuwa ga wata ma'ana ta zahiri ba, ana magana fassara abu kuma abin ya zo ya faru kamar yadda aka ambace shi. Haka nan a cikin wannan sura lokacin da waɗannan samari biyu suka yi mafarki a cikin kurkuku, da suka zo suke gaya masa, suka gaya masa mafarkin da suka yi, sai suka ce nabbi'na bi ta'wilihi inna naraka minal muhsinin. Nabbi'na bi ta'wilihi. Sai sun yi mafarki, ɗaya yayi mafarki ya gan shi ya'siru khamran, yana tatse wato giya da yake bawa ubangidansa. Ɗaya kuma ya gan shi yana ɗauke da kaɓakin abinci ta'kulu minhu at-tayr, tsuntsaye suna ci daga wannan kaɓakin. Shine suke son fassarar waɗannan mafarkai da suka yi, shine suka ce da shi nabbi'na bi ta'wilihi, ka ba mu labarin fassararsa, wato wannan abin da muka gani yaya ƙarshen al'amarin zai kasance, menene zai faru. Kaga a nan kalmar ta'wil tana nufin fassara, tana nufin bayanin abin da zai kasance daga ƙarshe, ba ta da ma'anar bankara ayar Allah subhanahu wata'ala zuwa ga wata ma'ana mummuna. Haka nan faɗar Annabi Yusuf wajen maida musu jawabi yake cewa la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Babu wani abincin da za ku samu illa nabba'tukuma bi ta'wilihi, face na ba ku fassararsa, na gaya muku fassararsa kafin ma ya zo muku. Kaga a nan kalmar kafin ya zo muku, wato kafin ku gan shi a zahiri sai na gaya muku fassararsa. Kaga a nan ba ta da ma'anar bankara abu zuwa ga wata ma'ana daban, tana nufin fassara ayar. Haka nan a ciki lokacin da shi fir'aunan Misr Malik, shi sarkin Masar din yayi mafarki, ya ga shanu waɗanda suke ƙosassu da kuma wasu shanu ƙosassu guda bakwai da kuma wasu shanu ƙanjamammu guda bakwai suna cinye tsofaffin, suna ta cinye su, sannan da wasu zangarnu koraye Da kuma waɗanda suke guda bakwai, da kuma wasu waɗanda suke ƙeƙasassu busassu. Sai ya nemi a gaya masa fassarar, ya tara malaman masana mafarki a ƙasarsa, ya ce su gaya masa fassararsu. Ƙarshe sai suka ce da shi qalu adghafu ahlamin wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlam bi'alimi. Qalu, sai suka ce masa adghafu ahlamin, wannan tarkacen mafarki ne, kwashe-kwashen mafarki ne kawai kai. Wa ma nahnu bi ta'wil al-ahlam bi'alimin, kuma mu ba musamman fassarar mafarki ba. Kaga a nan ta'wil yana nufin fassara mafarki. Wani abin da ya gani na waɗannan shanu masu ƙiba da waɗannan ƙanjamammu da waɗannan zangarnu koraye da waɗannan busassu, menene fassarar su? Suka ce mu ba mu san fassarar su ba. Kai ƙarshe ma suka ce tarkace da kwashe-kwashen mafarkinsa ne, su ba san fassararsa ba. Haka nan lokacin da wannan da ya samu kuɓuta daga cikin waɗannan samari guda biyu, shi ma Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana hikayarsa, wa qala allazina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun, ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Da yaji ana tattaunawa game da wato mafarkin Fir'aunan Masar, sai ya tuna abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa musu da abin da ya kana tsakaninsu da shi, sai ya ce to ni zan ba ku labarin mafarkin nan, ana unabbi'ukum bi ta'wili, ni zan gaya muku fassararsa, fa arsiluni, ku aika ni. Kaga a nan bi ta'wilihi yana nufin fassara wannan mafarkin da sanin haƙiƙanin abin da wannan mafarkin yake nunawa da abin da zai biyo bayan wannan mafarki. Haka nan lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam yake magana da mahaifinsa, wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Lokacin da iyayensa suka zo suka faɗi suka yi gaisuwa suka yi masa sujjada, sai ya ce ya abati, ya babana, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu, wannan ita ce fassarar mafarkina da na taɓa yi a baya. Qad ja'alaha rabbi haqqan, gashi Ubangiji ya sanya shi ya zama gaske. To kaga a nan shi ma ba wani maganar bankara nassi daga wata ma'ana zuwa wata ma'ana daban. Magana ce ta wani abin da ya faru a mafarki kuma daga ƙarshe ya zama gaskiya, daga ƙarshe aka gan shi a zahiri. Kaga wannan shine sanin ƙarshen al'amari, sanin makomar al'amari. Wani cewa ahsanu ta'wila, ƙarshe wato mafi kyau ga makoma. To zan to wannan ita ce makomar fassarar wannan mafarki da yayi. Haka nan da hikayar da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi na fadar Annabi Yusuf alaihi salam, ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Ce ya Ubangiji na, ataitani min al-mulki, ka bani mulki, wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, ka sanar da ni fassarar mafarki. Kaga a nan ita ma kalmar ta'wil tana nufin fassara. To saboda haka kaga babu wani abu a nan da yake kunshe da ma'anar da su suke kira at-ta'wil, shine sarful lafz min zahirihi ila ma'nan marjuhin bi qarina. Babu wannan a cikin wannan ayoyi. Haka nan guri na shida a cikin suratul Isra, inda Allah subhanahu wataala ya ce wa awful kayla idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ubangiji ya ce wa awful kaila, ku cika ma'auni idan kuka yi awo, wazinu bil qistasil mustaqim, kuma ku yi awo da ma'aunin da yake madaidaici. Zalika khairun, yin haka shine mafi alkhairi, wa ahsanu ta'wila, kuma yafi kyau ga makoma. Wato mai yin haka shine zai samu kyakkyawar makoma, shi zai samu alkhairi kuma shi zai samu kyakkyawar makoma. Kaga a nan babu wata ma'ana da ta ƙunshi bankara nasi daga wata ma'anarsa ta zahiri zuwa wata ma'ana ta daban. Guri na bakwai a cikin suratul Kahfi, inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin bawan Allah nan salihi, wato Khadir, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi wato wata rahama, wato shine ita ce annabci daga wajensa, da abin da ya faru tsakaninsa da Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ta yin wasu abubuwa da Annabi Musa alaihi salam ya kasa gane hakikanin waɗannan al'amarin waɗannan abubuwa, yana son ya san menene yasa ya yi su, tun daga fasa wato jirgin ruwa na wasu miskinai da suka ɗauke su kyauta, amma da ƙarshe ya huda musu jirgin ruwansu, Da kuma zuwa ya tayar da wata katanga, wata ganuwa ta wani gari da suka nemi mutanen garin su karɓi bakuncin su ba su abinci, ba su ba su ba, amma kuma ya musu wannan aiki kyauta ba tare da ya karɓi ko kwabo ba. Sannan kuma kashe yaro ƙarami wanda bai balaga ba, ba tare da a zahiri yayi wani laifi ba. Waɗannan abubuwa suka rudar da Annabi Musa alaihi salam, ya kasa gane haƙiƙanin me suke nufi. Wannan aiki a zahirinsa ba mai kyau ba ne, amma menene fassararsa, menene haƙiƙanin al'amarinsa? To kaga shi ma a ƙarshe yake cewa sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabra, zan baka labarin fassarar abin da ka kasa haƙuri akan sa. Kaga a nan at-ta'wil ana so a bashi labarin haƙiƙanin abin da ya gani wanda ya kasa ganewa. Bayan duka ya gaya masa ya ce zalika ta'wilu ma lam tastati alaihi sabra, wannan ita ce fassarar abin da ka kasa haƙuri akan sa. Kaga a nan ma kalmar ta'wil ba ta nufin bankara ma'anar nassi daga zahirinsa zuwa ga wani zahiri, illa iyaka tana nufin ba da labarin haƙiƙanin abin da yake, abin da zai faru nan gaba, ko abin da ya wakana a baya ba a fahimce shi ba, daga baya a fahimci zahirinsa me yake nufi. Don haka kaga ashe duka waɗannan gurare da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi maganar ta'wil, babu inda Ubangiji ya yi maganar ta'wil da wannan yare na su waɗannan ‘yan baya-baya da suke fassara kalmar ta'wil da bankara nassi zuwa ga wata ma'ana. Saboda haka magabata duka in kaga kalmar ta'wil a gurin su tana ɗaukan ma'anar fassara ne, kamar yadda muka yi ishara a wancan karatu da ya gabata. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan aya ya yabi ar-rasikhuna fil ilmi, ya yabi masu zurfi a cikin ilimi, wanda yake nuna cewa neman ilimi wani abu ne da mai aiki yake da wato falala da matsayi da daraja a gurin Allah subhanahu wata'ala. Sannan baya ga wannan, wani abu ne da ake buƙatar mutum ya yi zurfi a cikinsa, wato tsaya ya yi karatu mai zurfi ta yadda zai samu nutso cikin ma'anonin abin da yake karantawa na Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ya riƙa bin abin sama-sama yana yi masa wato irin wannan zara cikin gaggawa ba tare da ya tsaya ya fahimce shi da zurfi ba. Saboda haka in aka ce ar-rusukh ana nufin qadarun za'idun ala al-ilm ko ala ta'allum. Zaka yi ilimi, zaka karatu, amma ba lalle ne kai zurfi a ciki ba. Saboda haka wanda ya zama ar-rasikhu fil ilmi shine wanda kafafunsa da digadigansa suka kafu a cikin ilimi, ya zanto yana ya san sirrika da suke cikin shari'ar Ubangiji subhanahu wataala, sannan kuma aikin da aiki da abin da yake karanta, wato yake karantawa. Wannan shine ar-rusukhu fil ilm. Saboda haka yana da kyau ɗalibin ilimi yayi kwaɗayin rusukh fil ilmi, ba wai kawai yayi kwaɗayin ilimin ba, yayi kwaɗayin yayi zurfi a cikin abin da yake karantawa, kada kawai yayi ta karatu ba tare da yana fahimtar haƙiƙanin abin da yake karantawa ba. Yayi fatan ya samu malaka, ya samu wata baiwa da za ta sa ya riƙa fahimtar abubuwa wato da zurfinsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rufe maganar da cewa wa ma yadhakkaru illa ulul albab, ya rufe ayar da wannan cewa babu masu azantuwa sai masu hankali, wato babu waɗanda suke amfana da Alƙur'ani suke tintintini cikin ayoyin Alƙur'ani sai waɗanda Allah ya ba su hankali. Duk sanda hankalin mutum ya ƙaru, to wa'azantuwa ko amfana da Alƙur'ani da yake yi za ta ƙaru. Duk sanda mutum hankalinsa yake ƙaruwa, to zai fi wato ƙaruwa da abin da Alƙur'ani yake faɗa. Yayin da hankalinsa kuma yake raguwa, to wa'azantuwa da amfanuwa da Alƙur'ani da yake yi za ta ragu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya allaka amfanuwa ko wa'azantuwa da Alƙur'ani da hankali. Wama yatazakkaru illa ulul albab. Saboda haka duk sanda hankali ya ƙaru, to babu shakka wa'azantuwa da amfanuwa da Alƙur'ani za ta ƙaru. Wanda kaga wa'azantuwarsa da amfanuwarsa da Alƙur'ani tana ƙaruwa, tana hawawa, to hankalinsa ne yake ƙaruwa. Wanda kuma kaga kullun yana buris da wa'azin da ake gaya masa da Alƙur'ani da ake karanta masa, to alama ce ta cewa hankalinsa yana raguwa, yana ci baya. Domin duk sanda aka wato rataye wani hukunci da wata sifa, Yana nuna cewa duk sanda sifar ta samu, to wannan hukuncin zai ƙara samuwa. Duk sanda fuskar ta ragu, to wannan hukuncin kuma zai ragu tare da wannan. Wannan shine ma'anar wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sannan Ubangiji ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu. Wa hab lana min ladunka rahma, ka yi mana baiwar rahama daga wajenka. Innaka antal wahhab, lalle kai mai yawan baiwa ne. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. Ya Ubangijinmu, lalle kai mai tattara mutane ne ga yinin nan da babu kokonto a cikinsa. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah baya saba alkawari. Wannan kamar dajiya ce Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wa waccan ayar da ta gabata, huwa allazi anzala alayka alkitab. Wato a nan Ubangiji subhanahu wata'ala da ya saukar da waccan aya yana gaya mana cewa littafin da ya saukar, littafin nan a cikinsa akwai ayoyi muhkamat, akwai ayoyin da suke bayyanannu ne, akwai kuma ayoyin da suke mutashabihai ne masu rikitarwa. To sai Ubangiji yayi wannan dajiya bayan ya ba da wannan labari dan ya wato ya zaburar da al'umma, ya farkar da al'umma dan su zamo masu basira wajen tadabburin littafin Allah, wajen tuntuntuni akan ma'anonin ayoyin Alƙur'ani, ya kuma tsoratar da su don su guje wa fadawa cikin bata, batan da wasu al'ummun da suka gabace su suka fada a cikinsa, saboda samuwar wasu ayoyi masu rikitarwa a cikin littattafansu, yasa suka fada cikin bata. To Ubangiji subhanahu wata'ala yana gargaɗin musulmi da cewa kada su fada a cikin irin wannan bata wanda aka samu wasu daga cikin Larabawa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fada cikin irin wannan bata ta hanyar fahimtar addini ba daidai ba, yayin da suka fahimci cewa addini ana yin sa ne lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nan ake bin dokokin addini. Dan sun da ya koma ga Allah shikenan kowa ya koma ya ci gaba da rayuwarsa yadda ya ga dama. Suka yi ridda, suka bar addinin Allah subhanahu wataala. To wannan yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance a daidai wannan lokacin in yana sallah yakan karanta wannan aya, yakan karanta wannan aya a cikin sallarsa, kamar yadda ya zo a cikin Muwadda hadisin Abu Abdullahi Sunabihi yake cewa ya zo Madina fi khilafati Abi Bakr, a lokacin halifancin Sayyidina Abubakar Siddiq, ya ce yayi sallar magariba a bayansa, a raka'o'i biyu na farko sai ya ji ya karanta Ummul Qur'an wato Fatiha, sannan wa suratin suratin min qisaril mufassal, ya karanta surori biyu daga ƙananan surori na ƙasa. Sannan a raka'a ta uku ya ce na matso sosai har taguwata tana taɓa tashi, sai na ji shi yana karanta, ya karanta Ummul Qur'an, sai na ji shi ya karanta wannan aya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan hadisin ko wannan asar din yana ɗaya daga cikin dalilan waɗanda suke cewa babu laifi dan mutum a raka'a ta uku bayan ya karanta Fatiha ya karanta wani abu na ayoyin Alqur'ani na surori, saboda Sayyidina Abubakar ya karanta wannan ce, amma na matsu hatta kada an yamussa thiyabi thiyabahu, la takadu an tamussa thiyabahu thiyabi, ya kusa rigata ta hadu da tashi, na ji shi yana karanta Ummul Qur'an, yana karanta wannan ayar. To a daidai lokacin wannan lokaci ne da aka samu wasu daga cikin Larabawa sun fi tsare, sun yi tutsu, sun ce addinin sun haƙura sun bashi saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, kuma saboda shi suke addinin. To shi yasa a cikin sallar sa yake yin wannan ce rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kada ka karkatar da zukatanmu ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. To malamai suna cewa wannan addu'ar ci gaba ne da maganar ar-rasikhuna fil ilmi, masu zurfin nan a cikin ilimi da Allah ce war-rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Ce to su ne suke ci gaba kuma da wannan addu'ar suna cewa rabbana la tuzigh qulubana, Ya Ubangijinmu, kada ka karkatar da zukatanmu daga shiriya, kada ka karkatar da zukatanmu daga gaskiya, ba'da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu, bayan ka ba mu dacewa mun yi imani da ayoyin da suke cikin Alƙur'ani muhkamat, waɗanda suke bayyanannu, mun yi imani da ayoyin da suke cikin Alƙur'ani mutashabihat, masu rikitarwa, to kada ka sa mu cikin waɗanda suke da karkata a zukatansu, suke bin ma tashabaha minhu ibtigha alfitnati wa ibtigha ta'wilihi, suke bibiyar abin da yake da rikitarwa Alƙur'ani domin neman fitina da kuma neman fassararsa. Anan da suka ce ba'da iz hadaitana, bayan ka shiryar da mu, ba wai wani alfahari suke yi ba da cewa su shiryayyu ne. Abinda suke nufi anan ambatan ni'imar Allah da yayi musu domin su yi tawassuli da ita, su yi tawassuli da ambatan ni'imar Allah domin su samu ƙari cikin ni'imominsa. Allah yana cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ka ambaci ni'imar da Allah ya maka. Mafi girman ni'imar da Allah zai wa bawa shi ce shiriya, ita ce mafi girman ni'imar da Allah zai wa bawa. Dukkan wata ni'imar da Allah zai karɓa daga wajen bawa in dai ya bar shi da shiriyarsa a zuciya, to babu shakka ya bar shi da abin da yake mafi tsada. Amma in ya karɓi shiriya daga wajensa, kowace irin ni'ima ya samu, wannan ba ni'ima yake ciki ba. To saboda haka sun ambaci ba'da iz hadaitana domin su yi tawassuli da ambatan wannan ni'imar da Allah ya yi musu, su nemi ƙari a wajensa. Sannan kuma a cikin faɗar su ba'da iz hadaitana akwai ainihin ishara zuwa ga cewa ni'imar nan da Allah ya musu karamci ne, karamcin su ne. Shi yasa suka jingina shiriyar zuwa gare shi, suka ce ka shiryar da mu bayan ka shiryar da mu, ba mu muka shiryar da kawunan mu ba. Wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah, ba za mu shiryu ba ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Saboda ka kai ka shiryar da mu. Kuma an san duk wani wanda yake karimi mai karamci baya taɓa yin kyauta ta karamci kuma ya ɗaya karɓa. Saboda ka ya Ubangiji kai mana karamci da wannan ni'ima taka, don haka kada ka dawo ka karɓi wannan ni'imar da ka riga ka bamu, domin karimi baya karɓe kyautar da yayi, baya karɓe abin da ya bayar da na karamci. Da Allah ya ce rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kada ka karkatar da zukatanmu. Wanda ya nuna cewa duk zukata tana da yanayi biyu, tana da yanayi na istiqama, yanayi na tsayawa totar akan hanyar Allah kan daidai, akwai kuma yanayi na karkacewa. To dole ne koyaushe bawa ya riƙa jin bukatuwa zuwa ga roƙon Allah subhanahu wataala akan ya dawwamar da shi akan halinsa na istiqama, halinsa na tsayawa totar miƙe akan hanyar Allah, ya kuma kare shi daga karkacewa, daga karkatar zuciya. Domin zuciyarsa ba mallakinsa ne, wato ba a hannunsa take ba, zuciyarsa a hannun Ubangiji subhanahu wata'ala take. Don haka kaga dole ne ya riƙa komawa yana rusunawa gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, yana roƙon shi dan kada ya karkatar masa da zuciyarsa. Kada mutum ya riƙa ruɗuwa da yanayin da yake ciki, da halin da yake ciki, ya ce shi ya dogara da ƙarfin imaninsa. Mumini nawa ne yake zamewa, mumini nawa ne yake komawa wuta, ba ruwa ba ma yake komawa wuta, bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi. Saboda haka ashe kaga akwai buƙatar ya ji cewa yana buƙatar wato kariya ta Ubangiji subhanahu wata'ala, yana buƙatar Ubangiji ya tabbatar masa da zuciyarsa. Zawaghanul qalb, karkacewar zuciya daga hali na shiriya zuwa ga hali na bata, yana faruwa saboda wasu abubuwa da sukan iya bujuro mata, wanda waɗannan abubuwan da za su bujuro shi zai sa zuciyar ta karkace, kamar abin da zai bujuro mata na sha'awa. Wani lokaci abu na sha'awa idan ya bujuro wa zuciya sai ta karkace ta bi wannan sha'awa. Ko kuma zaful irada, mutum ya kasa mallakar kansa, ga abu wanda in ya tsaya ya mallaki zuciyarsa zai fi ƙarfinsa, amma sai ya kasa mallakar zuciyarsa, ya kasa mallakar iradarsa, saboda haka sai ya auka wa abin da yake saban Allah ne. Saboda haka sai ya tsaya wajen ya ga ya kare kansa tare da addu'a da roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala na cewa Kada waɗansu abubuwa da za su buduro su kwashe shi har ya karkace ya bar hanyar wato Allah subhanahu wata'ala. Zuciya a hannun Ubangiji take, kamar yace wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Muna jujjuya zukatansu da ganinsu. Don haka sha'anin Alqur'ani ko yaushe idan ya kawo yabo zai kawo ainihin, idan ya kawo abin nan bishara, to kuma zai kawo gargaɗi, zai kawo gargaɗi. Da Allah subhanahu wataala yayi maganar wa ma yatazakkaru illa ulul albab, babu waɗanda suke wa'azantuwa sai masu hankali. Kaga nan an yabi masu hankali da suke wa'azantuwa su riƙe alqur'ani, wannan akwai bishara. To kada ka rudu da wannan, sai Ubangiji ya kawo gargaɗi na cewa akwai karkacewar zuciya. Yi ƙoƙari ka roki Allah kuma kada zuciyarka ta karkata zuwa ga barna bayan kuma ka kasance a bisa hanya madaidaiciya. Za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk da cewa shine ma'aikin Allah, shine manzo zababban Allah, shine dan gatan Allah, shine wanda Allah subhanahu wataala ya fifita shi akan dukkanin halittunsa, shine wanda ba a taɓa yin wani ɗan adam da ya samu kusanci da Allah kamar sa ba, shine wanda ya samu tabbaci daga wajen Allah subhanahu wataala, Allah ya masa yabo ta ko'ina. Amma duk da wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin roƙon Allah yake ko da yaushe na cewa Allah subhanahu wataala ya tsare shi daga karkata, ya tsare shi daga zamiya. Hadisin Abdullahi dan Amr da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa inna quluba bani adama kullaha baina isba'ain min asabi'ir rahmani ka qalbin wahid. Zukatan ‘yan adam gaba ɗayansu a tsakankanin yatsu biyu na Ubangiji kamar zuciya ɗaya suke. Duka zuciyoyinmu kamar zuciya ɗaya ne a tsakankanin yatsu biyu na Ubangiji. Yusarrifuhu haythu yasha, yana jujjuya wannan zuciyar yadda ya ga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Ya Allah da yake kake sarrafa zuciya, ka sarrafa zuciyarmu bisa yi maka biyayya. Haka nan hadisi ya tabbata daga Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha take cewa kana aktharu du'aihi, mafi yawan addu'o'in da Annabi yake yi, mafi yawan addu'ar da Annabi yake yi yana ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Sai Ummu Salama ta ce ya Rasulullah, ma akthara du'aaka ya muqallibal qulubi, kana yawaita addu'an nan, ka yawaita wannan addu'a ya mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wato kamar tana mamakin yadda yake yawaita wannan addu'a, sai ya ce ya Ummu Salama, innahu laysa adamiyyun illa wa qalbuhu bayna usba'ayn min asabi'illah, faman sha'a aqama wa man sha'a azaga. Fatala Mu'adh rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ce ya Ummu Salama, babu wani ɗan adam face zuciyar shi tana tsakanin 'yan yatsu biyu daga cikin yatsun Allah. Faman sha'a, wanda Allah ya ga dama ya tsayar da shi kyam akan gaskiya, wanda ya ga dama kuma ya karkatar da shi. Sannan Mu'az ya karanta wannan aya rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga An-Nawas ibn Sam'an yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min qalbin illa wa huwa baina usba'ayn min asabi'i rabbil alamin, in sha'a an yuqimahu aqamahu wa in sha'a an yuzighahu azagha. Yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wata zuciya face tana tsakankanin 'yan yatsu biyu daga yatsun ubangijin halittu. In ya ga dama ya miƙar da wannan zuciya ya miƙar da ita, in ya ga dama ya karkatar da ita ya karkatar da ita. Yana cewa ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika wal mizanu bi yadillah yakhfiduhu wa yarfa'u. Mizani yana hannun Allah, yana ƙasa da shi kuma yana ɗaukaka shi. Hakanan Imam Ahmad ya rawaito daga Tirmizi da Ibn Abi Shayba da waninsu daga hadisin Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita wannan addu'a ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Sai suka ce ya Rasulullahi amanna bika wa bima ji'ta bihi fa hal takhafu alaina. Sun fahimci cewa ba kansa yake yi wa basu yake jiwa. Suka ce ya Rasulullah, mun yi imani da kai, mun yi imani da abin da ka zo da shi, shin kana jiye mana tsoro ne? Annabi ya ce ƙwarai kuwa, Innal quluba bayna usba'ayn min asabi'illahi azza wa jalla yuqallibuha. Zukata gaba ɗaya suna tsakankanin 'yan yatsu biyu daga yatsun Ubangiji, yana jujjuya su. Hakanan Abu Ya'la da Al-Hakim sun ruwaito daga Jabir dan Abdullah yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama yana yawaita faɗar wannan addu'a, ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Suka ce ya Rasulullah, mun yi imani da kai, kana ji mana tsoro ne? Yace inna quluba bani adam baina isba'ayn min asabi'ir rahmani ka qalbin wahid yaqulu bihi hakaza. Hakanan a lafazin Tabarani a kitabus sunnah yake cewa inna qalba ibn adam baina usba'ayn min asabi'illahi azza wa jalla. Zuciyar ɗan adam tana tsakankanin 'yan yatsu biyu daga yatsun Allah subhanahu wata'ala, in ya ga dama ya miƙar da ita, in ya ga dama ainihin ya karkatar da ita. Haka nan Imam Ahmad da Tabarani sun ruwaito daga Al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu yake cewa naji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la qalbu ibn adam ashaddu inqilaban min al-qidr idha ijtama'at ghalayana. Wato zuciyar ɗan adam ta fi jujjuyawa fiye da jujjuyawar tukunya yayin da take tafarfasa. Haka zuciyar ɗan adam take jujjuyawa. Haka nan Ali ibn al-Ja'd ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa daga Abi Musa al-Ash'ari yake cewa inna ma summiya al-qalbu qalban litaqallubihi. An kira zuciya da al-qalbu saboda taqallubinsa, saboda jujjuyawarsa. Wa inna ma mathalu al-qalbi mathalu rishatin bi falatin min al-ardi. Misalin zuciya misalin wato gashin tsuntsu ne da ya cire a cikin wata sahara. Kaga yadda iska za ta riƙa yawo da wannan gashin sai Allah. To haka zuciya take. Saboda haka wannan addu'a ce da Ubangiji subhanahu wataala ya koyar da mu da mu yawaita yin ta domin mu samu kariya daga Allah subhanahu wataala. Allah ya tabbatar da zukatanmu akan hanya madaidaiciya, ya nesantar da mu daga dukkan wata bid'a. Muhammad ibn Ishaq yana cewa, yana fassara wannan ayar, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Yace ay ba'da ma bassartana min al-huda fima jaa bihi ahlul bid'ati wad dalal. Bayan ka nuna mana shiriya, mun gane, mun fahimci abinda 'yan bid'a suka zo da shi da bata. Wa Ubangiji, kada ka maida mu cikin biɗa, kada ka maida mu cikin bata. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.